Bismillahirrahmanirrahim. Littafin wasu matan. Yanzu za mu ɗora.
Kashi na biyu. Ya isa Rahama. Wallahi da a ce za ki zauna a gidan nan ni in samu daular da kike ciki, wallahi da na bar maki mijin, ni daular ta fi min shi. Na gaji da wannan wahalallen auren wallahi, wanda kowa gani yake yi mutumin kirki ne. Fashewa ta yi da kuka kamar Allah ya aiko ta, jikin Rahama ya yi sanyi, kawai tsayawa ta yi tana kallon ta galala don ta kasa magana ma. Sai da ta gama kukan sannan ta dinga jan Rahama da hira, ba abin da take sai aibata Bashir. Sai ta ga ta amince sannan ta saki wani murmushin jin daɗi. Nan suka hau hira sannan Rahama ta ce su je mota. Tana buɗe boot ɗin ta saki wani ihu saboda yadda ta jido mata uban kaya ta shaƙo boot da su. Kama daga shinkafa, taliya, kayan abinci rankacakaf da kayan sawa. Kuka take saboda jin daɗi da farin ciki domin ta san a yau ba sai gobe ba za ta ci kasuwar kayanta ta tattara kuɗinta. Godiya take kamar za ta yi mata sujjada, murmushi kawai take tana hana ta godiya don ba ta so. Ciki suka koma suka ɗaura hira, rabi duk matsaloli take kawo mata. Yauwa, don Allah na tambaye ki Rahama, ɗazu na ji kina waya akan maganar agent, da gaske ne? Lawisa problem, me ya haɗin ki da wannan kuma? Babana kin san mai kuɗi ne, so yana da kamfani na biza, suna ɗiban ma'aikata a aiki Saudiyya, mom kuma Dubai. Su za su ma komai, ko sisinka idan ana biyan ka za ka dinga biya cikin shekara guda, sai ki ga mutum ya biya shi kansa ya mallaki abin nasa. Wani farin ciki ya ziyarci zuciyar Lawisa, bata san sanda ta rungumi Rahama ba. Alhamdulillah, na san burina zai cika, dan Allah Rahama ki taimaka min burina ya cika. Ki taimaka min na tafi ko da Dubai ɗin ne dan girman Allah. Ki dube ni sai Allah ya dube ki kima. Wata zabura Rahama ta yi. Tabbas na yadda ke dabba ce, ba ki da hankali, ba zan iya ci gaba da jin ki ba bare mu'amala da ke, wawiya sakarya butulu kawai. Fu ta fice cikin ɓacin rai da tsananin tsanar Lawisa. Zuciyarta na tausaya wa Bashir da bai sa'ar mace ba a rayuwar shi. Murmushi ta yi na tsananin jin daɗi. Wallahi mami, da kin gama mun komai a duniya, na yarda na amince zan yi. Haba mami, ke har za ki yarda da hauka da baragadar Humaira? Bayan Umma bata sani ba bare malam, sam ba zai yiwu ba. Kai, lallai au dama akwai ranar da za ki iya mun baƙin ciki a rayuwarki saboda kar mu arziki tare ko ma na fi ki, tunda kin san ina da nasibi shi yasa kike min baƙin ciki. Lallai Zina, na gode, amma ina so ki sani tunda mami ta yi min wannan tayin ba makawa sai na tafi. Murmushi mami ta yi, a'a Humaira dakata, abin ba na faɗa ba ne, ba na hayaniya ba ne. Da kaina zan je na gaya wa iyayenki domin su kansu za su huta idan suka ji ɗumbin kuɗin da za a samu. Na tabbatar za su amince, don haka kar ku damu, bari na yi hanzari na je na samu umman taki. Baban naki na gida ko? Eh, yana nan ɗakinsa a kwance yana bacci na san yanzu. Cikin hanzari ta fita, tana fita ta zaro waya jikinta na rawa. Hello, alhamdulillah Allah ya taimake ni. Na samo, Allah ya so ni ba zan sha wahala ba. Na samo baƙar da kuke buƙata. Haba wallahi jikinta mai kyau ne, ga ta da manyan ido masu ɗaukan hankali. Haba boss, wallahi ba zan maka wasa ba. Yarinyar ta fita. Dole a samu alheri da ita, kuma bata waye ba sam. Ok, to bari nan da awa ɗaya zan turo ma hotunanta don na ma san wallahi dole ta yi ma. Cikin sauri ta nufi gidan su Humaira, tun daga bakin ƙofar gidan ta fara toshe-toshen hanci tana kwaɓe baki. Gaba ɗaya rabin gidan ya zabtare, wani wajen ma duk buhu aka sa aka rufe, wani wajen tsumma. Tunda take bata taɓa shiga ba sai yau, a ɗare a ƙyamame ta shiga gidan. Salamu alaikum, assalamu alaikum, wa alaikumussalam, shigo daga ciki, waye? Mamaki ne ya kama Umma ganin Hajiya Azumi a gidanta. Shigo Hajiya, Allah ya sa dai lafiya, ba wani ɗiban albarka ta yi maki ba.
Murmushi ta yi kamar dole, haba dai Umma, ai Humaira 'ya ce a wajena, don haka ba wani abu da za ta yi min na kawo ƙararta, ni ma ban mata hukunci ba. Tabarma ta shimfiɗa mata wadda duk gefenta ya cinye ya gutsire, zama ta yi ta gyara suka gaisa. Ni ko baban Humaira baya nan? Dan ina son mu yi magana da shi dukkanku dai. Yana ciki, bari na yi mashi magana. Tare suka taho. Da ta kalle shi ba wani tsufa ya yi ba, shekarunsa ba za su haura 50 ba. Haka zalika Umma shekarunta ba za su rufe 40 ba, don Hajiya Azumi za ta iya girmanta. Amma tsabar talauci da wahala sai ka ce sun haife ta, saboda yadda suka tsofe suka lalace. Gyara zama ta yi bayan ya samu waje ya zauna sun gaisa. Daman ba wani abu ba ne na sa na zo. Magana ce akan Humaira, saboda halin da kuke ciki na ga kuna da buƙatar taimako, saboda haka na yanke shawarar na zo na same ku akan ku amince Humaira ta je Saudiyya aikatau. Wata zabura Umma ta yi ta miƙe, jikinta na rawa, bakinta na karkarwa. Ta ma kasa furta ko kalma ɗaya. Fashewa Inno ta yi da kuka, kai na ji daɗi, na gode maki ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi Subai. Ban san da bakin da zan gode maki ba domin ban taɓa tunanin haka ba. Kin kawo ci gaba a rayuwarmu. Albarkacin manzon Allah, ta wannan sanadin za mu yi arziki. Ki ci gaba da karatu ki zama mai kuɗi. Murmushi Suba'a ta yi, kai Inno, kullum burinki mai kuɗi. Idan da alkhairi a cikin yin kuɗin, idan kuma babu to Allah ya rufa mana asiri. Mu fi ƙarfin ci da sha da sutura kawai ya ishe mu a rayuwar duniya. Habawa, ke yarinya ce, a kowace rana ba za ki gane ba. Ai kuɗi alkhairi ne, don haka kowane iri ne ina miki fatan ki yi shi. Maza karɓi nan ki sayo mana garin rogo da suga, ke har da gyaɗa, riƙe ɗarin nan. Murmushi kawai ce tana mamakin hali irin na Inno, burinta kawai a yi kuɗi ko ta wani hali. Tana tunanin ta fice ta siyo masu garin rogo suka haɗa suka sha. Da yamma ta sayo kayan ƙosai tsaf har da canji, ta daka yaji mai daɗi, da sassafe suka fita bakin titi suka kafa kaskon ƙosai a bakin layi. Komai na duniya nasibi ne, cikin ikon Allah ƙosai ya ƙare, da yamma suka yi awara, ita ma kafin magariba babu. A'a, murna ba a magana, satin su 2 da fara sana'a har ta biya rabin bashin da Iro yake binta. Cikin izza take bashi kuɗinsa da habaici. To Malam Iro, ga kuɗinka na biya 3,000, saura ragowa. Ka san mai sana'a ba matsiyaci ba ne, hasali ma duk wanda Allah ya rubuta zai arziki zai yi, shi kuma bashi hanji ne. Yanzu da ƙosai da awara muna bin ka 1,200, ka ci gaba da tara mun ka juya. Ta tafi abinta. Suna zaune suna tuyar ƙosai kamar kullum wani Alhaji ya zo ya yi fakin ɗin motarsa, don sun saba kullum sai ya tsaya ya miƙa guda 500 ya ce su yi sadaka. Saɓanin haka sai ta ga ya fito da kansa ya taho wajensu. Ya haɗu iya haɗuwa, tun daga nesa take satar kallonsa har ya iso. Sallama ya yi masu cike da murmushi, sannan ya ɗau ƙosai guda ya dangwali yaji ya sa a baki. Masha Allah, tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya halicci wannan kyakkyawar fuskar taki. Ɗauke kai ta don Inno hankalinta ma na kan karɓar kuɗi, sai yanzu ta juyo. Ai ko ta washe baki kamar gonar auduga. A'a Alhaji, yau da kanka ka sauko, sannu da zuwa, sannu. Yauwa Inno ko? Ya kasuwa? Dama ca nai bari na tsaya yau mu gaisa. Kai madalla, ka ku kyauta ƙwarai da gaske. Na gode. Yauwa Inno, na tambaye ki mana, wai meye dalilin da ‘yarki mai kyau haka ba ta zuwa makaranta? Ko kuma ta gama ne? Kallon kallo ake tsakanin Inno da Subai'a, an rasa mai bashi amsa. Inno ce ta ce tana zuwa, ba ta ci jarabawa ba duk da tarin ƙoƙarinta. Ka san mugaye ne su, maƙiya Allah, baƙin cikin su kar ta yi karatun boko, ni kuma na ce da ikon Allah sai ta yi.
Saboda mu samu ta yi karatun, shi ya sa muka fara wannan sana'ar, da yamma ma awara take soyawa ai. Baƙin ciki ya gama cika zuciyar Subai'a, ta rasa me yasa Inno take da ɗan banzan surutu. Mutumin da ba su san shi ba ta zauna take sakarwa baki haka, wannan wani irin rashin sirri ne? Tunaninta ya katse jin ya ɗan zunguro ta, wani baƙin ciki ya tokare mata maƙoshi, harara ta zabga masa, ya sakar mata murmushi. Ai Inno kar ku damu, in dai za ki amince zan tsaya tsayin daka wajen ganin burinku ya cika. Za ki alfahari da ita matuƙa, 'yan uwa na kusa da na nesa duk za su more ku. Saboda haka wannan magana ba ta nan ba ce, ki yi min kwatance zan zo anjima na same ki a gida. Ga wannan ki riƙe, zuwa anjima komai ya kammala zan ninka maki ninkin ba ninkin. Gaba ɗaya ta rikice, jikinta har rawa yake, ta ma rasa ina za ta sa kanta ganin maƙudan kuɗi a hannunta. Wasu hawaye masu zafi da ɗumi suke zubowa Subai'a, don ta san ya riga ya siye imanin Inno, ta san ya gama da ita, sai yadda ya yi da ita tunda ya danƙara mata wannan uban kuɗin. Wani murmushi kawai yake yana kallon Inno na masa kwatancen gidan. Bata san sanda ya bar wajen ba saboda ta duƙar da kai kuka ya ci ƙarfinta. Sam Inno ta rikice, ihunta ne ya ɗago da ita. Haba Subai'a. Ina ta magana ko tashi ki tashi ki hanzarta ki nemo almajirai don rabar da ƙosan nan zan yi, dole mu huta sai na yi wata ba mu fito ba. Dama jikina yana bani tabbas za mu yi kuɗi a duniya. Kuka ta kuma rushewa da shi, haba Inno, haba, me yake damun ki ne? Ya kamata ki dawo hankalinki don Allah na roƙe ki. Wallahi rabon bawa da arziki mutuwa. In dai muna da rabo a gidan duniyar nan za mu yi arziki. Tunda muka fara wannan sana'ar komai namu ya canza. Ya kamata ki gane, wallahi wata rana da wannan sana'ar za mu zama abin kwatance. Haba don Allah. Wani kuka ta rushe da shi, jikin Inno ya yi sanyi ta yi shiru, amma da ta yi wani tunani sai ta yi murmushi. Haba Subai, yanzu kika gama cewa rabon bawa da arziki. Kika sani ko a nan rabon namu yake? Shaiɗan ke mai da hannun kyauta baya, don haka ki kwantar da hankalinki. Da ikon Allah namu lokacin ya yi, maza kirawo almajirai ne sadaka. Ta san tunda ta kafe to fa ko za ta kwana tana gaya mata ba abin da za ta ɗauka, ba ma za ta yarda ba. Cikin fishi ta kirawo almajirai suka wawashe suka kwasar masu kayan suka yi gida, jikinta a matuƙar mace, ranta ya yi mugun ɓaci. Haka ta wuni sukuku cikin tunani, me wannan mutumin yake nufi? Me zai zo yi gidansu? Ba ta da amsar, ba ta da mai amsa mata, sam ta shiga tashin hankali matuƙa, musamman yadda Inno ke ta rawar jiki ta siyo kaji ta ja masu farfesu, amma sam Subai'a sai kallo, ita ko kayanta bata canza ba, ita take dai kiɗanta tana rawanta tana waƙa tana sa masa albarka. Har suka kwanta bai zo ba don da wuri suke bacci, farin ciki fal ranta tana addu'ar kar Allah ma ya kawo shi. Sallama suka jiyo, cikin bacci take jin sallama kafin ta yunƙura har Inno ta kai ƙofa. Nan ta kunna fitila ta amsa masa, ta yi masa shimfiɗa a tsakar gida. Sai washe baki Inno take kamar gonar auduga. Ita duk a tunaninta auren Subai'a zai. Fatanta hakan ta kasance, ta san kakarta ta yanke sa'a. Cikin hanzari ta kawo mashi ruwa, a'a Inno, bar shi, a ƙoshe nake sosai, gashi na yi dare yau, amma duk da haka kuna bacci da wuri. 9 fa da rabi ma bata yi ba. Ina ita Subai'an, ta yi bacci ne? A'a, da wuri muke bacci ai, yanzu ma zuwanka ya hana ni bacci da wuri. Subai'a kuwa na san ta yi nisa ƙwarai a cikin baccinta yanzu haka. Gyara zama ya ce, dama abin da ya sa na ce bari na zo shi ne ina son na ji tarihinku da tarihin rayuwarku. Ina son na san wace ce Subai'a a wajenki, don ga alamu ba 'yarki ba ce.
Don kin yi girma da haihuwar yarinya mai ƙananun shekaru kamar Subai'a. Ki gaya min tarihinku ko ina da taimakon da zan muku a duniya. Wasu hawaye ne ke kwaranyowa Inno, jikinta ya kama rawa. Zan gaya maka labarinmu, amma a taƙaice, domin ba na son tuna abubuwan da suka wuce, domin a halin yanzu na manta da komai da kowa, don haka zan gaya ma a yanzu kuwa. Subai'a da ke ɗaki ƙara gyarawa ta yi ta fito ƙofar ɗakin ta zauna. Rashin wadataccen haske ne ya sa ba ta ganta ba, don ta kashe torchlight ɗin sai hasken farin wata. Inno ce ta gyara zama ta fara magana. Wani murmushi Lawisa take mai ma'anoni da dama, ta yi saurin tarar gaban Rahama. Ba ki da hankali Rahama, ko na ce baƙin ciki ke damun ki da mugunta don kar na yi arziki na kamo ki, shi ya sa ba kya so na je Saudiyya ko Dubai, don kin san arzikin da ake, kin fi so na ƙare a talauci cikin tsiya, tunda ke kina cikin daula. Ta yaya za ki gane halin da talaucin da muke ciki? Kina zaune a babban gida, kuɗi sai dai ki ɗiba kawai. Kaji, duk wani kayan daɗi danƙare a firij, amma saboda mugunta da baƙin ciki kike cewa na zauna a wannan gidan. Lallai ke cikakkiyar muguwa ce, 'yar baƙin ciki. Ke kina soyayya da 'ya'yan manyan masu kuɗi wanda katin waya kawai na 20,000 ko 50 ake turo miki. Amma ni kina kallon kuɗin cefane daga 1000 na dawo 800, gobe kuma 700, sai na wayi gari ya kai ya komo bai ban 200 ba. Ke baki san waye namiji ba, baki san halin maza ba, ganin su kawai kike yi. An haife ki a daula, kin girma a daula, za ki aure kuma a cikinta. Don haka wannan gurguwar shawarar taki ba zan ɗauka ba. Kuma ina so ki sani, ko da ba ta hanyar ki ba zan tafi ko Saudiyya ce. Ban taɓa wannan tunanin ba, amma wayar da kika yi ta dawo da ni kan hanya. Saboda haka ki ma daina fushi, don tafiya ba fashi Rahama. Idan ma don abin da kike min ne, ki yi list, zan biya ki idan na tafi komai da komai. Baki da hankali Lawisa? Ke shashasha ce? Na tabbatar bagidajiya ce ke, 'yar ƙauye. Ina so ki sani, ni kuma ki sa a ranki cewa ke matsiyaciya ba ki gaji arziki ba, kuma ba ki da abin da za ki min a duniya. Dan na yi miki alfarmar da ke ba za ki iya biya na ba. Allah ya yi wadaran ki da ke da sauran mata masu hali irin naki, masu kwaɗayi da son abin duniya, masu zuciya irin taki, marasa godiyar Allah. Shin na tambaye ki, idan mijinki ya fita, kina da tabbacin a kullum yake samu? Kin san nawa yake samu? Ƙarshe ₦1,000 gare shi ko 900, ya yi haƙuri ya baki 800, ya ɗauki 200, haka ya fita bai baki komai ba. Ƙarshe ma wulaƙanci zaki mai, amma ya fita ba ko sisi, haka zai wuni da yunwa. Ƙarshe bai da na mota, da ƙafa zai daɓa, amma baki gode wa Allah, baki tausaya masa. Ruwa, zafi, rana, damuna, iska a kansa suke ƙarewa. Kar ki manta mijinki yaron shago ne, dako yake saboda ya sama muku halal, amma sam ba kya gani. Ban aure ba, amma ina tausaya maza idan har ana kiran maza ba su da kirki. Shin mu matan kirkin gare mu? Kin ganki fa kamar jaka, ɗaki duk shirgi, ko ina ba gyara, ba tsafta, amma a tunaninki shi yake cutar da ke. Me ya maki a rayuwar duniya? Me yasa ba za ki nutsu ki riƙe yaranki ba? Haihuwa huɗu, haba Lawisa. Duk da maganganun da kike gaya min son ranki, ina so ki sani bariki alalen gero ce, idan kin iya ta kai ki, idan kuwa baki iya ba ta kwaɓe maki. Saudiyya dai bariki ce gidan dandi, ki je ki yi zaman ki, zaman takari, ƙarshe ki ƙare a kurkuku ko wulaƙance. Don haka ki yi abin da kike so kika ga dama, amma ba hannuna a wannan lamarin, saboda kar Allah ya kama ni da haƙƙinki. Fu ta fice. Wata dariya Lawisa ta yi. Banza sakarai, ni zaki wa baƙin ciki? Ai wallahi ƙarya ne, kuma zan je gidanku da mahaifiyarki ce za ta yi min hanyar tafiya, sai dai ki mutu.
Sakarya. Ta sake jan wani dogon tsaki. To fa masu sauraro, ku dakace mu a nan.